Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan bidiyo tamu, ko kuma a cikin wannan channel namu. Kamar yadda na saba kawo muku ƙayataccen bidiyo, ma na ƙara kawo mana wani ƙayataccen bidiyo wanda zai amfani mu baki ɗaya. To wannan bidiyon da nake so in mana bayani akan ta yadda zaka bibiye namban wayar budurwarka, ko kuma in ce a ɗanka, ko kuma in ce ƙaninka, ko kuma dai in ce matarka. To wannan hanya ce da duk wanda ya kira wannan abin da lissafo maka a ciki, ɗan uwanka ne ko ƙaninka ne, zai shigo ma cikin wayarka. Duk kiran da wanda ya kira, in dai ya kira layin wayar nan wanda ka saita number shi a ciki, kai ma zai shigo ma cikin layin ka, kuma za ka iya ɗaga ka ji duk maganar da suke a ciki. To wannan hanya ce mafi sauƙi, saboda kwanaki na kawo mana wani bidiyo, zan iya cewa guda biyu ko kuma ce ɗaya, a yadda za ka yi ka bibiyi namban wayar budurwarka ko kuma ce ɗanka. To wannan ya sha bamban da sauran, ya sha bamban sosai da sauran. Wannan idan ka saita shi normal, duk kiran da kai zai iya, a duk kiran da aka yi zaka iya ɗagawa kuma ka ji duk abin da ake cewa ba tare da shi ya sani ba wanda ka saita namban shi. To amma na yi wannan bidiyo tamu ne ba don ka cutar da wani ɗan uwanka ko kuma in ce wani makusancinka. To wannan bidiyon na yi ne domin ka kare kanka, ko wani ɗanka yana wani abu wanda bai kamata ba, ko kuma in ce ƙaninka yana wani abu wanda bai kamata ba, ko kuma kana so ka saurara budurwarka irin ka ba da akwai alaƙa tsakaninku na aure, ko kuma in ce sadaki akai, zaka iya, wannan hanya ce da zaka iya bibiyan duk wanda yake kiranta, da duk wanda yake kiranta kai ma zaka ji ka ga yadda halin ta yake. To farko dai directly zaka shiga phone dialing naka ne ba tare da ka ɓata lokaci ba. Amma kafin mu je mu fara wannan bidiyo tamu, idan yau ne farkon shigon ka cikin wannan channel, kar ka manta da ka danna alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all, domin muna sake muku sabbin videos namu zai dinga shigo muku cikin wayoyinku nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma dan uwa, kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, domin like yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa domin mu dinga sake muku sabbin videos namu. Kuma kai sharing na wannan bidiyon zuwa wajen kowane abokinka da ke social media, WhatsApp, Facebook, Instagram da dai sauransu. To farko da za mu shiga phone dialing namu ne. Phone dialing namu idan mun shiga, ba wasu code zan nuna mana ba, ko ba code zan nuna mana wanda zaka dialing nashi a cikin wayarka ba. Kawai directly zaka bi ta setting na wayarka ne da zaka yi ka saita wannan abu. To farko dai directly, kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ka kalla wata alama ta a zan muku arrow akan shi kamar yadda kuke gani, wannan alama ta a ɗigo-ɗigo guda uku nan. To directly sai kai clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi yanzu directly za ka ƙara kallon wata alama da aka rubuta setting. To kana kallon alama ta setting na directly sai kai clicking na kanshi. Bayan ka yi clicking na kanshi, a nan gurin zai fito maka da option kala-kala ne, gashi nan display option, gashi nan da dai sauransu dai. A nan gurin ba wanda za ka shiga ba, sai ka kalla wajen da aka rubuta call account. Kamar da kuke gani a nan gurin an rubuta call account na wannan wanda nuna maka wannan. To kana kallon wajen da aka rubuta call account nan, shi za ka yi clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi, a nan gurin zai nuna maka layin ka Airtel ne ko kuma MTN ne, da wanne ya kamata ka bibiya, ko kuma ce wanne ne garanti wanda idan a kullum wayar ka yana duk kiran da aka yi zai iya ke shigowa ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma ta network. To wannan da ya za ka iya lura da network ɗin wajen ka ne na Airtel ya fi ƙarfi ko kuma na MTN ne, sai ka saita da wanda ya fi ƙarfi. To yanzu mu da ce sai mu gwada da MTN. Yanzu farko da ce mun shiga na MTN kamar da kuke gani haka. To yanzu a nan gurin za ka sun nuna mana void email, gashi nan a voicemail, gashi nan sun nuna mana abubuwa da yawa a nan gurin. To ba wajen zaka shiga, sai ka shiga wajen da aka rubuta call forwarding. Kana wajen da nuna mana wajen da aka rubuta call forwarding ɗin nan, zaka yi clicking na kanshi. Kana clicking na kanshi, kamar da kuke gani zai kawo, zai searching. Bayan sai mu ji shi gama searching. Yana gama searching zai kawo mana fuska ma da za mu ƙara nuna mana wani waje. To barko dai gashi nan ya nuna mana fuska a nan gurin kamar da kuke gani, a always forward, gashi nan dai da sauransu dai a nan gurin. To wanda nake so mana bayani a nan gurin shine kawai wannan za mu shiga always forward. To wannan wajen da aka rubuta always forward ɗin nan za mu yi clicking na kanshi kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking na kanshi dace zai fito mana da number, zai fito mana da wajen da za mu sa number kamar da kuke gani haka. Za ku kalla sun nuna mana "Always use this number." To ka gani yanzu a nan gurin za ka kalla, idan kana so ka ɗauko number za ka iya taɓa kan alama ta mutum ɗin nan kamar da kuke gani haka. Gashi nan za ka yi zaɓo number da kake so, wanda kake so ka bibiya. Kiran da aka yi za ka iya bibiya kaga duk wanda ya kira ka, ko kuma in ce wannan. Idan kuma kana number a kai dace za ka iya sawa a kanka, duk wanda ya kira wannan layin za ka iya ji directly. To kaga wajen da zaka shiga directly zai nuna maka contacts naka, nambobinka, ba tare da ka shiga ta wani waje a kwa koma baya ka yi copy na shi tukun ka zo ka yi pasting na shi ba, ba sai ka yi ba. Kawai kana danna alama ta mutum da alamar plus nan kawai directly zaka samu ƙasa. To idan kana number a kanka kuma directly zaka sa number wayar kamar da kuke gani haka. Yanzu gashi nan already mu yanzu mun sa number wayar.
Namban wayar da muke so mu yi wannan nashin. To dace muna sawa, sai mu danna alama ta turn on ɗin nan, wannan alama ta green ɗin nan kenan. Muna danna alama ta, gashi nan zai nuna mana updating setting. Yanzu idan kun lura a saman nan, yanzu za su turo mana wani dan message. Gashi nan yanzu sun nuna mana. Za mu buɗe labulen ne. Yanzu muna buɗe da ce za ku kalla a nan gurin sun nuna mana MTN forwarding all calls. To yanzu gashi nan duk kiran da aka yi da wannan layin, gashi nan yanzu ya nuna mana duk kiran da aka yi zai shigo cikin wayar mu, ma za mu iya ɗaga ba tare da mun sha wata wahala ba. To wannan shine yadda za ka yi ka bibiyar duk lamban da kake so ka yi. Amma kamar yadda na faɗa mana a farko, ba muna yi wannan bidiyon ne ba domin ka cuta wani ɗan uwanka ko kuma ce ka cuta al'umma akan wannan bidiyon ba. To farko yadda da ci, wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau. Da fatan ka ji daɗin wannan bidiyo tamu. Idan kuma kana so ka cire wannan bidiyon tamu, kana so ka cire wannan a namban ka yi cancel, da sai ka danna alama ta wannan wajen da in ka buɗe labulanka. To da sai ka danna call forwarding kamar da kuke gani haka, zai ƙara nuna maka reading setting. Za mu jira shi ya gama searching ne kamar da kuke gani. Bayan ya gama searching, sai mu ƙara danna all forwarding, sai mu danna a nan gurin alama da gashi nan suna mana turn off. Mana danna alama ta turn off ɗin nan da ya ce yanzu gashi nan mun riga mun katse wannan layin. Duk wanda ya kira layin mu ba za mu ji ba saboda mun riga mun katse shi. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau. Idan ka ya wannan bidiyo tamu ya burge ka, kar ka manta da ka danna mana alamar like kuma ka mana comment a comment section domin mu ji daɗi, saboda idan kuna kallon wannan bidiyo tamu ku dinga mana comment domin muna yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa kuma yana ƙara sharing na wannan bidiyo. Idan ana mana comment yana ƙara watsuwa a cikin YouTube namu. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau, kuma kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu.